Bari mu fara da ƙasar Scotland, inda mutane da dama suka samu raunuka bayan da wani jirgin ƙasa ya kauce daga kan hanyarsa. A ƙasar Belarus, zanga-zangar da ake ta yi ta adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na ƙara zama tarzoma. A ƙasar Amurka, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat Joe Biden ya zaɓi Sanata Kamala Harris a matsayin mataimakiyarsa idan suka yi nasara. A India, mutum uku ne suka mutu a wani rikici a birnin Bengaluru sakamakon wani saƙon ɓatanci da aka wallafa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kan shafin Facebook. A ƙarshe kuma, an ƙara saka kulle a birnin Auckland na ƙasar New Zealand bayan da wasu ƙarin mutum huɗu suka kamu da cutar coronavirus.